Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka za ta riƙa jagorantar harkokin ƙasar Venezuela na wani ɗan lokaci bayan abin da ya kira cafke shugaban ƙasar Nicolas Maduro a wani samami da sojin Amurkan suka kai cikin ƙasar ta Venezuela. Da yake magana a wani taron manema labarai a gidansa na Mar-a-Lago a Florida, Trump ya ce matakin zai baiwa ƙasar Venezuela damar samun sauyin mulki cikin tsaro. Ya kuma ce manyan kamfanonin mai na Amurka za su taimaka wajen farfaɗo da ɓangaren man fetur na ƙasar ta Venezuela. Sai dai wannan ikirari ya haifar da cece-kuce sosai. Mataimakiyar shugaban ƙasar Venezuela Delcy Rodriguez ta bayyana a talabijin cewa abin da Trump ke faɗa garkuwa ne da shugaban ƙasa kawai, tare da neman a sako Maduron da matarsa Cilia Flores. Masana shari'a Amurka da kuma 'yan jam'iyyar Democrat, jam'iyyar adawa, sun nuna shakku kan halaccin irin wannan mataki wanda Amurkan ta yi na keta alfarmar ƙasar Venezuela ta shiga ta kamo shugaban ƙasarta. A kuma ƙasashe irin su China, Rasha, Mexico da Brazil sun soki ikirarin, suna cewa ya karya dokokin ƙasa da ƙasa. Rahoton jaridar Reuters ya bayyana cewa har yanzu babu cikakken bayani kan yadda Amurka za ta aiwatar da wannan ikirari, kuma gwamnati da sojojin Venezuela na ci gaba da aiki a cikin ƙasar. A wani labarin kuma, gwamnatin Birtaniya ta tabbatar da cewa jiragen yaƙi nata sun haɗa kai da na ƙasar Faransa wajen kai hari kan wani sansanin 'yan ta'adda na ISIL wanda ake zargi sun yi sansani a yankin wajen ajiye makamai a kusa da tsohon birnin Palmyra, ƙasar Syria. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce yankin baya ɗauke da fararen hula. Wannan hari na zuwa ne yayin da ake ganin ƙungiyar ISIL na sake motsawa bayan wani lokaci da aka daɗe ba ji ɗuriyarta ba. A gefe guda kuma, Amurka ta ce kashe ko kama fiye da mayaƙan ISIL 25 a Syria a ƙarshen wannan watan Disamba. Haka zalika, ƙasar Turkiya ta sanar da kama mutane sama da 100 da ake zargi da alaƙa da ƙungiyar ta ISIL a faɗin ƙasar. Rahoton Al Jazeera ya ce rikicin tsaro a Siriya na ƙara tsananta tun bayan kifar da tsohon shugaban ƙasar ta Siriya Bashar al-Assad a ƙarshen shekara ta 2024. A wani labarin kuma, ƙasar Saudiya ta yi kira ga dukkan ɓangarorin kudancin Yemen da su halarci wani babban taron tattaunawa a Riyadh domin nemo mafita ga rikicin da ke ƙara ƙamari. Wannan na zuwa ne bayan ƙungiyar Southern Transitional Council STC, wadda haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE ke marawa baya, ta sanar da shirin kafa sabuwar ƙasa mai suna South Arabia. Shugaban STC Aidarus Al-Zubaidi ya ce za a yi ƙuri'ar raba gardama bayan wa'adin shekara 2. Sai dai hare-haren sama da ƙawancen Saudiya ya jagoranta sun yi sanadin mutuwar mutane akalla 20, a cewar 'yan awaren. Rahoton TRT World ya ce rikicin Yemen na ƙara rikitarwa duk da ikirarin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa cewa ta janye dukkan dakarunta daga yankin ƙasar. A wani labarin kuma, jakadan ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Amir Sa'id Iravani ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sakatare Janar Antonio Guterres na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana neman a yi Allah wadai da kalaman barazana da shugaban Amurka Donald Trump ya yi akan ƙasar ta Iran. Trump dai ya ce Amurka shirye take idan aka kashe masu zanga-zanga yayin bore da ke gudana a zanga-zangar da take faruwa a ƙasar ta Iran sakamakon tsadar rayuwa. Sai dai Iran ta ce wannan barazana ce da ke saba dokokin ƙasa da ƙasa kuma shiri ne na keta alfarmar ƙasar ta Iran, kuma ta jaddada 'yancinta na kare ikon ƙasarta. A labaranmu na tattalin arziki kuma, za mu ji cewar farashin zinariya ya kai wani sabon matsayi a duniya, inda ya haura dala 4,400 a kowanne ɗaya a karo na farko a tarihi.
BBC News ta ce wannan ya samo asali ne daga fargabar rikice-rikicen siyasa, yaƙi da kuma tsammanin rage kuɗin ruwa da Babban Bankin Amurka yake shirin yi. Masana sun ce bankunan ƙasashe da dama na ƙara adana zinariya domin kare tattalin arzikinsu. Haka zalika, farashin azurfa da platinum ma sun yi tashin goron zabo a shekara ta 2025 wadda ta gabata, wanda hakan yake haska cewar wannan ɓangarori ko kuma waɗannan al'amurori za su samu haske mai yawa a shekarar nan sabuwa ta 2026 da ta shigo. To ma sauraro, wannan shine ƙarshen labaranmu na duniya na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sahihan labarai daga tushe masu inganci. Sai an ji wanku.